قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
قد جاء نور من عند ربي مبين للحق ذا الكتاب.
قرآن
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتشكين سورة نوح عليه الصلاة والسلام، wadda a darasinmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 15, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa qad khalaqakum atwara alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Allah shine wanda ya halicce ku mataki bayan mataki, daga wannan yanayi a koma wannan yanayi, daga wannan yanayi ku koma wannan yanayi, daga wannan yanayi ku koma wannan yanayi. Allah ya ce kuma ba ku ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai bakwai wannan bisa wannan ba? Mun yi bayani game da ayoyi da ke tattare da halittar sammai. Yana daga cikin manya-manyan ayoyi da suke bayyanar da ikon Allah da girman Allah da kaɗaitakar Allah da cancantarsa da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, shine girman saman. Ba a taɓa samun abin da ya taɓa ƙure masama girma ba. Tsayuwar saman ba abin da ya tokare ta. Khalaqa samawati bighairi amadin tarawna. Allah ya halicci sammai, ya tsaida su, ya daidaita su ba tare da wani gwafa da ya tokare su ba. Kyautatuwar halittar sama duk ta inda ka kalle ta akwai ban ƙaye, akwai ban sha'awa. Ingancinta ta yadda bata taɓa lalacewa ba, balle a ce a zo a yi mata gyara. Wannan na nuna cewa banda Allah ba wadda zai iya samar da wannan tsari da irin wannan halittar da kuma irin wannan yanayi da sama ta samu kanta a kai. Allah ya sa waɗannan ayoyi da muke karantawa ya zama muna ɗaukan izina tattare da su. Yau za mu tashi a farkon aya ta 16. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa ja'alal qamara fihinna nuran. Allah kuma ya sanya wata a wannan sarari na sama. Wa ja'alal qamara fihinna nuran bi ma'ana sama'ad duniya. Allah ya sanya wata a sararin samaniya nuran, ya zama haske da bayi suke amfana da wannan haske.
Wa ja'ala shamsa siraja, ya sanya rana ta zan fitila ita ma domin biyan bukatan bayi. Duka suna daga cikin ayoyin Allah, al'ayatul kauniya, wadda bayi idan sun yi dubi zuwa gare su ya kamata su sallama su miƙa wuya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Halittar sama, halittar ƙasa, halittar wata, halittar rana. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar wash-shamsu wal qamar.
ومن الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ya ce wa min ayatihi al-lailu wan nahar, yana daga cikin ayoyin Allah dare da wuni. Dare ya zo ya shuɗe, wuni ya zo ya shuɗe. Allah ya ce canjin dare da wuni, Allah ya ce aya ce daga cikin ayoyin Allah, ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, abun ɗaukan izina ne ga masu hankali. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar, yana daga cikin ayoyin Allah dare da wuni, wa shamsi wa min ayatihi al-lailu wan nahar wa shamsu wal qamar, da kuma rana da wata. Rana aya ce daga cikin ayoyin Allah, wata aya ce daga cikin ayoyin Allah. Idan da Allah yana ba da bil a biya na hasken rana da wata da bayi suke amfana da shi, za su iya biya? Ba za su iya biya ba. Ba za su iya biya ba. Tutur kuma, tutur kuma, tutur kuma, kullum kullum ba a ɗauke rana, ba a ɗauke wata. Bil na NEPA ma yakan addabi mutane. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar wa shamsu wal qamar. Daga cikin ayoyin Allah akwai dare da wuni, akwai rana da wata. La tasjudu lishamsi wala lil qamar. Allah ya ce kar ku bauta ma rana, kar ku bauta ma wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku bauta ma Allahn da yayi su, in dai bauta, in dai kadaita shi da bauta za ku yi. Kar ku bauta ma rana, kar ku bauta ma wata. Ka san idan mutum bai samu tsayuwa da istiqama ba, idan mutum bai samu muwafaka a wajen tadabburi ba, sai ya zam bayi kimanta Allah, Allah bayi burge shi, sai ya zam wani Allah na burge shi. Sai jirgin sama sai ya burge shi. Jama'a mun fahimta? Wadda ya kera jirgin sama sai ya burge shi, amma Allahn da ya kera wadda ya yi jirgin saman shi kuma bayi burge shi. To duka waɗannan ayoyi suna tabbatar da babu wani wadda za a sallamawa a miƙa wuya gare shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar wa shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil qamar. Kar ku bauta ma rana, Allah ya ce kar ku bauta ma wata, kar ku yi sujuda ma rana, kar ku yi sujuda ma wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujuda ma Allah da ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai har shi za ku kadaita da bauta. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran.
الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an, Allah shine ya sanya rana ta zamme ba da haske da zafi, wal qamara nuran, wata kuma tana ba da haske. Wa qaddarahu manazila, Allah ya kaddara ma wata masaukai magudanai da za ta dinga gudana a kansu, lita'lamu adada sinina wal hisab.
Allah ce domin ku san lissafin kwanaki da shekarunku da wuni-wuni. Wannan hasken rana da shi ake gane Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, da wata kuma ake gane shekaru da watanni. Lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah ya ce Allah bai halicci rana da wata ba sai don wani dalili na gaskiya, shine tauhidi. Ka san ba wadda zai iya wannan abun idan ba Allah ba. Hakan ya sa ka sallama, ka miƙa wuya ga Allah, kuma ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an, ya sanya rana ta zamtana ba da haske da zafi, wal qamara nuran, wata kuma tana ba da zallan haske. Hatta ƙasashen da suka ci gaba a duniya, bayan hasken ranan da suke mora, kuma ana amfani da hasken ranan a sarrafa kuma a samar da waɗansu ma'adinai, a samar da ajiyayyen wuta wadda za a yi amfani da shi. Ga haske, ku ga duk abin da kuke so ku gani, kuma a sarrafa shi ma a samar da lantarki da shi. Kuma ba iya amfaninsa ba kenan, iya dai abin da ilimi ya kai kai kenan. Wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ce don ku san kidaya da lissafin kwanaki da kuma shekarunku. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah bai halicci waɗannan halittu nashi ba, Allah ya ce sai don dalili na gaskiya, shine tauhidi. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah yana bayanin ayoyi daki daki. Allah ya ce don waɗanda suke da sani, wadda suka san Allah. Jama'a, muna fahimta ko? Haka Ubangiji ya tsara rana da wata, aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn. Allah ce mun sanya rana da wuni. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn, mun sanya dare da wuni su zama ayoyi biyu daga cikin ayoyin Allah. Famahauna ayatan laili waja'alna ayatan nahari. Allah ce idan mun shafe duhun dare sai mu kawo hasken rana, hasken wuni. Litabtagu fadlan min rabbikum. Allah ce saboda in gari ya waye ku tafi daga ne ku tafi neman arzikin Allah. Walitabtagu fadlan min rabbikum walita'lamu adada sinina wal hisab. Idan gari ya waye ku tafi neman arzikin Allah kuma ku san lissafin kwanaki da shekarunku, inji Allah. Duka waɗannan ayoyi suna ɗauke da alkhairi da albarka zuwa ga bayi, wadda hakan zai sa bayi su sallama su miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini. Da'ibaini bi ma'ana da'imaini. Allah ya hore muku rana da wata tutur. Allah ya ce haka kuke amfana su tutur, ba wata matsala da za ta zo a ce muku to yau an samu ɗaukewan rana ko an samu ɗaukewan wata. A'a, tutur Allah ya ce haka kuke amfanarsa. Wasakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, tutur haka suke. Haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zo ya ga rana da wata suna kai kawo. Annabi Musa haka ya zo shi ma ya tafi. Annabi Hudu haka shi ma ya zo ya tafi. Annabi Adam alaihi salatu wassalam shi ma haka ya ga rana da wata, har yau gashi nan, kuma haka kai ma da ka tafi ka bar su. Allah ce aya ne daga cikin ayoyin Allah. Duka wannan na daga cikin abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake ta tsinkayar da mutanensa game da ayoyin Allah. Wa qad khalaqakum atwara, ya musu bayani akan halittarsu da Allah yayi mataki bayan mataki. Ya musu bayani akan halittar sama da bayyanar ikon Allah, wadda a cikinsu ba wadda zai ce shi yayi.
Sannan yanzu ya musu bayani game da abin da ya shafi wata da abin da ya shafi rana da kuma irin alkhairi da ayoyi da suke ɗauke da shi. Sai ya ce musu, wallahu ambatakum.
والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah shine ya kirkiri halittar ku daga ƙasa ya samar da ku. Ba halittar Annabi Adam alaihi salatu wasalam ba, mafarin ku ƙasa. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata, shi ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, ma'ana ya samar da halittar ku da ta farko daga ƙasa. Thumma yu'idukum fiha, sannan zai mai da ku cikinta bayan kun mutu. Wa yukhrijukum ikhraja, ranar tashin alkiyama kuma a fito da ku daga cikinta. Eh, haka Allah ya faɗa. Alam naj'alil arda kifata.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
Allah ya ce alam naj'alil arda kifata. Allah ya ce ban sanya ƙasa ta zama kamar wata jaka ba za ta dinga kwashe ku baki ɗaya. Ahya'an wa amwata. Allah ya ce rayayyunku da matattu duk ta ishe ku. Duk gine-ginenka ka gama, zirga-zirganka ka gama, duk kai kawonka a kanta, in ka mutu kuma a saka a cikinta. Ahya'an wa amwata. Allah ce ganan ƙasa na shimfiɗa ta duka ta ishe ku riga da wando. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha, sannan Allah zai mai da ku cikinta bayan dama daga ita ya halicce ku. Wa yukhrijukum ikhraja, kuma ya fidda ku fitarwa ranan da za a tsaye da alkiyama. Kaga irin wannan wa'azin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, haka Annabi Musa ya ma Fir'aun. Ka dubi uslubin da annabawa suka yi da'awa. In kuma kaga wayannan hanyoyi ba su gamsar da mutum ba, to kar ka ɓata lokacinka, ba zai gamsu ba ne. In dai a nuna wa mutum Allah, a nuna mishi ayoyin Allah, a nuna mishi ƙudura ta Allah, a fashe mishi baki game da ayoyin Allah, haka bai sa yayi imani ba, to kar ka ɓata lokacinka wajen wani calculation. Fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun.
بعد الله وآياته يؤمنون.
Fa bi ayyi hadithin, Allah ce da wani bayani, da wani zance, ba'da Allahi, bayan Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, yu'minun, da su yi imani. A'a, duk mai imani in ya ji irin waɗannan ayoyi zai gaskata, zai san cewa Allah shine. Duk abin da muka lissafa nan, babu wani da ya isa ya ce shi ya samar da su. Akwai wanda ya taɓa da'awar shi ya yi sama? Akwai wani kamfani da suka taɓa da'awar su suke fito da rana? Babu. To amma tun daga ta nan ai akwai wanda ya samar da ita. Ga wata, waye da'awar shi ya shimfiɗa ƙasa? Babu. To ai ga nan ƙasar. Me zai sa ba za ka sallama ma wadda ya samar da ita ba? Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ɗan uwansa Annabi Harun, Allah ya tura su su yi wa'azi wa Fir'auna. Bayan sun gama wa'azi duka, da Fir'auna ya rasa ta inda zai fito, kala sai ya ce wa Annabi Musa da Annabi Harun, fama balul qurunil ula.
قال فما بال القرون الأولى.
Qala ilmuha inda rabbi.
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Allazi ja'ala lakum al-arda mahadan.
جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Kulu war'au an'amakum.
وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Sai ce minha khalaqnakum.
منها خلقناكم نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Wa fiha nu'idukum. Yace wa laqad arainahu ayatina kullaha.
آياتنا كلها فكذب وأبى.
Bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Harun sun isar da saƙon Allah wa Fir'auna da mutanensa.
Kala sai ya ce musu, fama balul qurunil ula, to meye matsayin waɗanda suka wuce da farko ba su yi imani da addininka ba? Idan mu in ba mu yi imani ba za a mana kaza, fama balul qurunil ula, waɗanda ba su yi imani da addininka ba su kuma sun mutu iyaye da kakanni, yaya da a yi da su? Har yanzu mu akwai masu irin waɗannan tambayoyi. Musamman ka samu irin 'yan bokon da suka sha boko ba su san addinin nan ba. Kasan idan mutum ya ƙoshi da boko bai san addini ba, hatsarinsa a cikin musulmai ba ƙaramin hatsari ba ne. Domin shi tunaninsa maimakon addini ya gyara mishi bokon san ya daidaita mishi shi, shi so yake bokon ya dinga gyara addini. Haka suke yi. Idan an zo da wani abu da ya shafi addini, to so suke yi a ɗauki addinin a ɗora shi a ma'aunin bokon da suka sani, a yi mishi kwaskwarima ya dace da abin da suka sani na Turai, to sai a yi shi. Shi kuma addini so ake in ka san addini ya dinga gyara maka ilimin bokonka da sana'arka yadda zai dace da yadda za ka tsira a duniya da lahira. Jama'a mun fahimta? Wannan matsala da muke ciki, Allah ya kawo mana ɗauki a cikinta na COVID-19. Wani ɗan boko da ya samu irin wannan madarar bokon ya sha ba addini, sai ya tashi yana surutu, wai duk wani malamin da ya tashi sai ce a koma istighfari, a tuba, a koma zuwa ga Allah. To yanzu abin ya fara sauƙi a China, su istighfari suka yi. Tambayan san bata dace da na Fir'auna nan ba, ta yi kama da ita. Kowane malami ya tashi sai dinga cewa a tuba, a koma zuwa ga Allah, a kaskantar da kai ma Allah, a riƙe istighfari. To yanzu su sun fara samun saukin nasu, su din istighfari suke yi. Kasan matsalar shine shi yakan yi tambaya wa Allah ne irin tambayan da ake ma mutum. Wannan tambayan wa mutum ya kamata a yi, amma ba ma Allah ba. To abin da yasa ya faɗi haka saboda shi bai san waye Allah ba. Matsalar shi yasa ku dage ku tsaya akan kafanku, ‘ya'yanku su yi karatun addini matuƙa, su bi shi da karatun boko, su yi karatun addini, ‘ya'yanka su fahimci addini da kyau, su ɗora boko a kansa. Karka yadda ‘ya'yanka a ce boko zalla za su yi babu addini. Irin wannan tunanin ƙarshe sai ɗanka ya dawo yana cewa babu Allah. Saboda haka da ya yi calculation ya ga gacin waɗansu an yaye musu matsalar kuma ba musulmai ba ne, sannan ga abin kuma a wajen musulmai. To shi a tunaninsa ai kaga tun da hanyar da suka bi kawai, tun da ba su tuba ba, ba su yi istighfari ba, kuma in kun bi ko ba tuba ba istighfari za ku fita. Kaga yanzu abin da ya karanta ne ya ɗauka kuma abun Allah ma shine karatun. To amma yanzu kai da ka san Allah, shi Allah yakan yi istidraji. Akwai istidraji ko ba istidraji? Akwai istidraji. Mu'amalar da Allah yake yi wa mai imani ba ɗaya ba ne da irin mu'amalar da yake yi ma wadda ba musulmi ba. Ko kai ne, mu'amalar da za ka yi ma maƙiyi ba ɗaya ba ne da masoyi. Ita duniya, ita duniya, ita duniya, doctor, ita duniya, Allah ya ce in ba don kar kowa ya zama arni ba, da duk kafiri a cikinta ba zai samu matsala ba.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Allah ce da kafiri bai samu matsala ba. Walibuyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un.
وسررا عليها يتكئون.
Wa zukhrufa.
وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ba don kar mutane su dawo su haɗu akan kafirci dukansu ba, laja'alna liman yakfuru birrahmani. Allah ya ce da na ba ma duk wanda ya kafirce wa Allah mai rahama. Allah mai zaka bashi?
Libuyutihim suqufan wala ja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda. Allah ya ce da duk wanda ya kafirce ma Allah, sai mun yi mishi bugun kwano, za mu yi mishi arzikin da zai rufe gidansa da langalangan azurfa, in ji Allah. Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ba don kar mutane su zo su haɗu duka a zama arna ba, laja'alna liman yakfuru birrahman, da mun ba ma duk wanda ya kafirce ma Allah mai rahama. Allah mai zaka bashi? Yace libuyutihim suqufan min fiddatin, da mun bashi rufin kwanon gidansa na azurfa, wa ma'arij alaiha yasharun, da matakalan da zai dinga hawan benen gidansa, Allah ya ce da mun bashi matakala na azurfa. Wali buyutihim abwaban, da kofofin gidansa, Allah ya ce da mun bashi na azurfa. Wa sururan, gadajen gidansa, Allah ya ce da mun mishi na azurfa. Wa zukurfa, Allah ya ce kai da mun mishi na zinare ma. Wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. Amma ya ce matsalar wannan jin daɗin rayuwar duniya ne, shekara 25 ne ko 30 ko 50. Allah ya ce wannan ba za a ɗana ba, don jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, lahira ita ce ta masu tsoron Allah da Ubangiji ya tanadar musu. Jama'a mun fahimta? Kai ne kake ganin sun samu sauƙi, shi Allah ya ce inda ba dun kar ma musulman su yi tabin layin su ba, da duk kafiri bayi da matsala a duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ma yuhibbu ala ma'asihi, idan kaga Allah na biyan buƙata mabawa a rayuwar duniya, in ya shiga matsala a fitar da shi, in ba shi da shi a bashi, ala ma'asihi, kuma yana nan akan kafirci da sabon Allah, fa'alam innama huwa istidraj. Annabi ya ce kasan talala Allah ya mishi, kasan talala Allah ya mishi. Wa dharni wa man yukadhibu bi hadha alhadith.
وذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah ya ce wa zarni wa man yukadhibu bi hadha alhadith. Allah ya ce ka barni da wadda ke ƙaryata wannan alqur'ani, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ya ce zan musu talala ta inda ba su sani ba. To shi talalan idan Ubangiji ya zo ma mutum talala, Allah ya tsare mu, buɗa mishi komai na jin daɗi yake.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi, suka ce ba da su yi imani ba, ba da su yi ba, sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma Allah. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar jin daɗi ta ko ta ina, alkhairai, ni'imomi ta ko ta ina sai suka dinga zuwa musu. Jama'a mun fahimta? Shi Allah ba haka yake ba, ba haka yake ba, ba yadda kake fassara shi yake ba, ba yadda kake fassara shi yake ba. Saboda haka shi yana ganin a yi ta istighfari bata lokaci ne, a yi wani tuba zuwa ga Allah bata lokaci ne, a zauna a ce a koma zuwa ga Allah bata lokaci ne. A'a, kuma mu je mun dai fahimci cewa mu'amalar da Allah ke yi ma wadda yake mishi talala ai ba ɗaya ba ne da na mu'mini. To aje yanzu kuma an ɗebe tsammanin cewa duk China ba mutumin kirki mu'minin da zai roki Allah ya ɗaga musu wannan abin, babu. Dukansu ne ba su yi imani da Allah ba, ko dukansu ne kafirai? Sai ka jahilci cewa in ma kana ganin komawa zuwa ga Allah su ba su yi ba, to ai a lissafinka ne mu yanzu ma ce ba su koma zuwa ga Allah ba. A rasa mutumin kirki mu'mini na ƙwarai a cikinsu ko waɗansu bayin Allah da za su roki Allah, Allah ya ɗaga abu. Jama'a mun fahimta?
Kuma idan Allah ya ce a yi abu kaza don wani bai yi ba, kaga wani yanayi nashi daban, sai ka auna kai ma da yanayinka? Ai ba haka ake yi ba. Shi Allah in ya baka aiki, ka yi aikin da ya baka. Idan ya ba ma wani aiki, wancan ya yi abin da aka ce ko bai yi ba, shi ma shi ta shafa. Tunda mai hukuncin Allah ne ba kai ba. Mai hukuncin Allah ne ba kai ba. An lazimta mana duk lokacin da muka samu kanmu a cikin irin wannan hali na kakanika yi mafita, mu koma zuwa ga Allah, mu tuba, mu kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu guje masabon Allah da barna, za mu samu mafita. Abinda Ubangiji ya dora mana kenan, kuma mu shi za mu riƙe. Sabubba kuma waɗanda masana suka sanar da mu mu yi riko da su, sai mu yi riko da su. Hukuma ta ce a kiyaye kaza, a kiyaye kaza, sai mu kiyaye. Masana kiwon lafiya sun ce a kiyaye kaza, a kiyaye kaza, sai mu kiyaye. Mun san me tasirin daga abun shine Allah. Wannan ita ce aƙidar mu. Wani kuma an daga mishi bai bi wannan ba, mu bai shafe mu ba, tunda ba mu ba ne Ubangiji. Amma ta iya yiwuwa kai ne baka san sirrin da ta sa aka ɗaga musun ba. In an ɗaga musun, watakila akwai bayin Allah da suka roƙi Allah, Allah ya amsa. Idan kuma a tunaninka ba ma masu imanin, to Allah zai iya musu istidraji ya ɗaga musu wannan abin. Kala sai ya ce, fama balul qurunil ula. Irin waɗannan mutane, sai sun gama duk wannan rikita-rikitansu, in ba ku yi sa'a ba kuma sai ya zo ya zama ɗan kwamitin masallacinku. Haka ne. Ai malam kusi, ai matsalan da muke samu kenan. Za ka samu ɗan boko ya je ya gama galantoyinsa, kwasa-kwasai, shi kansa bai san iya kwasa-kwasan da ya yi ba, amma ba shi da kos na addini ko na shekara ɗaya. Ba zai iya ɗaukan Alƙur'ani ya karanta daidai ba. In an ce ya tada ikama, ba zai iya tada ikama daidai ba, sai ya zo ya zama ciyaman ɗin kwamitin masallacin. To kaga ai da mai wa'azin masallacin da liman kan sun ga ta kansu. Haka ne. Yau kuma da su ce tofa. To tambayar da Fir'auna yama Annabi Musa alaihi salatu wassalam kenan, fama balul qurunil ula. To waɗanda suka wuce a baya da ba su yi imani da addinin da ka zo da shi ba Musa, to su me Allah zai musu? Kala sai ce ilmuha inda rabbi. Yaya Allah zai yi da su? Annabi Musa ya ce ai Allah ya sani. Kuma yadda zai yi da su, Annabi Musa ya ce sai Allah ya gaya mini. Kala ilmuha inda rabbi, ilimin yaya halinsu, yaya da a yi da su yana wajen Ubangiji na. La yadhillu rabbi wa la yansa. Ubangiji na bayi kwaba, baya rafkanuwa a cikin abubuwansa, wa la yansa kuma bayi manta wani abu. Shi ya san yaya zai yi da su. An bashi ansa ko ba a bashi? An bashi ansa. Kala ilmuha inda rabbi fi kitab. Ilimin Ubangiji na yana nan a game da al'amarinsu da yayi da a yi da su, kuma na ma rubuci a lauhul mahfuz. La yadillu rabbi, Ubangiji na baya kuskure, wala yansa kuma baya mantuwa. Shi ya san yayi zai yi da su. Kuma irin waɗannan tambayoyin, kai in an ce da a maka, da ka iya amsa? Allah a Ƙur'ani ya ce, hal ata alal insani.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Allah ya ce an taɓa samun zamani da ya zo ya shuɗe akan ɗan adam, a lokacin ba a taɗinsa ba a labarinsa. Wai an taɓa yin zamani a nan Bauchi, a Najeriya, a duniya, an taɓa yin zamani ana harkoki, ana kai kawo, kai kuma babu kai. An taɓa yi ko ba taɓa yi ba? An taɓa a yi kaso a gidanku a kasa, kowa ya zo ya ɗauki nashi, a lokacin kai baka nan. Allah ya ce an taɓa yi ko ba taɓa yi ba? Lokacin da aka kawo mamanka amarya gidanku, Allah ya ce kai kana ina? Ka yi bayani, ka je a matsayin asamin ka gano lokacin da aka ɗauko mamanka amarya aka kawo ta gidanku, Kai ka yi bayani, in ji Allah, a ina kake? A ina kake? Ka faɗa a ina kake. Ai ilimin Allah ya sha gaban ka dinga irin waɗannan tambayoyi. Ba ka ganin tinkiya? Ba ka ganin rago? Ka faɗi abin da kake da shi wadda ba ta da shi. Me yasa kai kake magana ita ba ta magana? Harshen ne ba ta da shi? Jijiyoyin harshen ne babu? Duk abin da yake cikin bakinka yana cikin bakinta, amma me yasa kai ita ba ta magana? Me yasa ita ba ta magana? Hal ata alal insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an maskura. Allah ya ce ai an yi zamunna da yawa wadda kai labarin kama ba a yi, kuma za a zo a ci gaba da yin abubuwa baka nan. Shi yasa karatun addini, karatun addini, karatun addini, kar ku ɗauke shi da wasa. Karatun addini kar ku ɗauke shi da wasa. Ubangiji ya wajabta ma kowane musulmi neman ilimin addini. Kowane bawa neman ilimi wajibi ne akan musulmi namiji da musulma mace. Jama'a mun fahimta? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wala yansa. Akwai wanda ya taɓa wannan tambayar shi ma. Wai to ai tunda an ce ruwan zamzam lima shuriba lahu innaha baraka wa hiya ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin. Annabi ya ce ruwan zamzam magani ne. Sai ya ce to me yasa Saudiya suke yin asibiti? Kaga shi iya ɗan abin da ya sani sai ya ɗauka zai dinga auna Ubangiji da shi ko maganganun Allah. To da ya tsaya ya karanta addini, ai da zai fahimci ba yadda yake kallon abin ba haka Ubangiji shi yake nufi ba. Allah fa'alun ne lima yurid. Fa'alun ne lima yurid. Allah yana da cikakkiyar hikima, hikimatun baliga. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ci gaba da bayani wa Fir'auna, allazi ja'ala lakumul arda mahdan. Allah shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa shimfiɗaɗɗa, wa salaka lakum fiha subulan, sannan ya huda muku manyan hanyoyi a cikinta. Daga ƙasa kaza a bulla ƙasa kaza, daga ƙasa kaza a bulla ƙasa kaza, daga gari kaza a bulla gari kaza, daga anguwa kaza a bulla anguwa kaza. Yace wannan ubangijin shine ubangijin. Allazi ja'ala lakum al-ardha mahadan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an, wadda ke saukar da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Sannan sai mu fitar da dangin nau'uka daban-daban, shine azwaj. Azwaj bi ma'ana anwa, nau'i nau'i na dukkan tsirrai da za ku yi rayuwa da su. Fa akhrajna bihi azwaja min nabati kulli shay'in shatta. Nau'uka na tsirrai, 'ya'yan itatuwa daban-daban wadda za ku ci ku yi rayuwa da su. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi bayani wa Fir'auna. To kasan shi Fir'auna dama shegantaka ne. Kare kujerarsa da fada da Annabi Musa alaihi salatu wasalam shi yasa a gaba. Saboda me? Saboda yana kallon Annabi Musa a matsayin kaskantacce. Kulu war'au an'amakum. Allah ya ce ku ci, ku yi kiwon dabbobinku da shi. Inna fi zalika la'ayatin li'ulin nuha. Akwai ayoyi masu yawa ababen ɗaukan izina, Allah ce ga ma'abuta hankali. Minha khalaqnakum, daga cikin wannan ƙasan muka halicce ku, wa fiha Wannan ƙasan za mu mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga cikin ƙasar za mu fidda ku a wani karo na daban. Ba ranar alkiyama ba? Kaga ai yayi daidai da abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shi ma ya gaya wa mutanensa. To haka zubin manzanni yake. Ai Allah na ba da littafi ne ma kowane manzo don ya zo ya yi kira zuwa ga Allah da wannan littafi da wannan wahayi da ya bashi. Idan kuma har wannan wahayi da Allah ya bayar, wannan littafi da Allah ya ba wa manzon bai shiryas da mutum zuwa ga hanya madaidaiciya ba, akwai wani dabara da za a shiryas da shi da shi? Ba. Summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Sannan zai mai da ku cikin ƙasar kuma ya fidda ku a wani karo na daban, shine ranar alkiyama. Mutum zai iya zuwa ya yi rayuwa a duniya shekara 50, shekara 60, 70, 100, wataƙila ya ɗora 120, 120 zuwa da 50. Amma kwanciyan kabari zai iya shekara 1000. Yadda muke maganan nan, akwai wadda ya fi shekara 1000 yana kwanciyan kabari, kuma gashi ba a yi tashin alkiyaman ba. Wani daga cikin magabata, jiki ya yi nauyi, jinya ya ci ƙarfinsa, sai ya fashe da kuka. Na kusa da shi suka ce, to ire-iren kuma kuke kukan mutuwa, ina kuma ga mu? Ya ce musu, wallahi ba kukan mutuwa nake ba. Ya ce, wallahi ba don zan mutu ne nake kuka ba. Ya ce, amma jikina ya ban, yau zan fara wata tafiya. Ya ce tafiyar tana da nisa, kuma guzirin da yake hannuna bayi da yawa. Ya ce musu, wannan ba abin kuka ba ne? Suka ce abin kuka ne. A ranan ya rasu, yau ya haura sama da shekara 1000 yana wannan kwanciyar. Wannan kwanciyar idan baka shirya mata ba, ai akwai wuya. Wani malami ya ce kwanciyar da ake a kabari, ko babu duka babu zagi, a barka da kwanciyan kawai, a dawo maka da ranka, a barka da kwanciyan, kwanciyan kaɗai zai ishe ka. Waɗanda fa aka bisne a tsohon makabarta na farko suna kwance, har aka buɗe sabo, ita ma ta cika, aka je aka sake buɗe wata, waɗancan ɗin fa suna kwance. To duk lokacin da Allah ya yi magana, akwai abin da yake so ya maka wa'azi da shi a cikin magana. Idan ka duba shekarun, sai ka ga shekarun da za ka yi a duniyan shi ne kaɗan, kai kuma lokacin kan kafi ɓatawa a nan. Saboda ka sai ka zo kai shekaranka 60, 70, sai ka mutu, sai ka je kabari, sai ka yi shekara 200, 250, shekara 1000. In kuma aka yi tashin alkiyama, shi kenan, nan kuma har abada ne, la ya mutu na fiha wa la ya haya. Ba mutuwa, ba shekara miliyan ba, ba biliyan ba, shekaru ne har abada a lahira. To a nan ne kawai za ka zo ka yi 50, 60, 70, 100. To duka waɗannan ababa, tun da kaga waɗannan manzanni sun isar da waɗannan saƙonni, ai akwai abin da ake so bayi su fahimta daga saƙonni. Akwai wannan rajulun mu'minun min ali fir'aun, yadda ya tsaya ya ma Fir'auna nasiha, ya ma mutanen da suke tare da Fir'auna nasiha, nasiha irin ta soyayya. Mafi tsadar nasiha shine mutum ya maka nasiha akan abin da zai hana ka shiga wuta. Wane e, kaga harkan da kake da 'yan matan nan, ka daina. Wannan nasiha ce mafi tsada a rayuwarka. Yawan zuwa bayan gari da kake yi, ka daina. Nasiha ce mafi tsada a rayuwa. Wane ka dinga ƙoƙari a dinga sallan jam'i da kai. Wane ka daina shiga rediyo kana cin mutuncin mutane. Duk abin da zai kai ka wuta, wani ya zo ya maka nasiha a kai, mafi tsadar nasiha.
Duk abin da zai kai ka aljanna, wani ya zo ya maka nasiha, ka yi riko da shi, nasiha mafi tsada a rayuwa. Ya ce musu, ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mata.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu dunya mata. Ya ce musu fa wannan rayuwar duniyan taɓa ne kalashi, jin daɗi ne, takaitaccen jin daɗi. Wa innal akhirata hiya darul qarar, lahira ita ce gidan dawwama, gidan tutur. Abin da ya gaya musu sun gani yanzu ko ba su gani ba? Sun gani. Abin da ya gaya musu kenan, ita duniya jin daɗinta takaitacce ne. Ya ce musu lahira nan ne fa tutur ba yankewa. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila an-nar. Yace me yasa ina kiran ku zuwa ga tsira, kuna kira na zuwa ga wuta? Ina ce muku ku zo mu gudu tare mu tsira tare, kuna ce mini in zo mu halaka tare. Tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun. Kuna kira na in zo in kafirce ma Allah, na yi tarayya ma Allah akan abun da babu dalili akai. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghafar, ina kiran ku zuwa ga Allah mai yawan gafara. La jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Yace abin da kuke kira na zuwa gare shi bayi da amfani a duniya, bayi da amfani a lahira. Wa anna maraddana ila Allah, makomar mu zuwa ga Allah. Wa annal musrifina hum ashabun nar, mabarnata su ne ma'abuta wuta. Ƙarshe sai ya ce musu fasatazkuruna ma aqulu lakum.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ya ce za ku tuna duk abin da nake gaya muku, duk wa'azin da na muku, ya ce za ku tuna, za ku tuna. Wa ufawwidu amri ila Allah, ya ce ni dai na fawwala al'amari na zuwa ga Allah, na mai da al'amari na zuwa ga Allah, amma duk abin da na gaya muku nan za ku tuna. Yanzu duka suna tunawa da Fir'auna da jama'arsa. Allah a cikin Alkur'ani ya ce kullum babbaka ake musu a kabari safiya da maraice.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Allah ya ce wata wuta ce ta masifa ake bijirar da su a kanta, a babbaka su safiya da maraice. Wa yawma taqumu sa'atu, ran da alkiyama za ta tsaya, ran da za a yi tashin duniya, Allah sai ya ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku kai Fir'auna da jama'arsa zuwa ga wuta, a je a zuba su mafi tsananin azaba. Abinda suke ji yanzu a kabari na wannan azaban babbaka ake musu, Allah ce safiya da maraice. To ai abinda wannan rajulun mu'min ya gaya musu ai sun gani. To haka duk wannan abubuwa da ake karanta mana kullum, a gai a yi mana bayani, a yi mana wa'azi da shi, a tunasar da mu, wadda ya ɗauka zai amfana, wadda ya ki ɗauka zai tuna, zai ce an taɓa gaya mishi. To yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi kiran, tsarin da ya yi kiran, sai kaga idan wani annabi ya zo, wani annabi da ya zo a bayansa, sai kaga tsarin shi ma ya bi. A kira mutane zuwa ga bauta ma Allah, su kaɗaita Allah da bauta, su ji tsoron Allah, su tuba su koma zuwa ga Allah. Idan sun tuba Allah zai gafarta musu, su duba ayoyin Allah da girman Allah, su miƙa wuya zuwa ga Allah.
Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikraja. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata.
جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Allah shine ya sanya muku wannan ƙasan shimfiɗaɗɗa. Shine huwa allazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha.
لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Huwa allazi ja'ala lakumul arda dhalulan, horarriya. Allah ya hore ta ta karɓi yanayin da za ku rayu a kanta. In kun yi gini, ginin ba zai zube ba. In za ku yi tafiya a kanta, ba za ta lotse ba. Yanayin da za ku gudanar da rayuwa, Allah sai ya hore ta, domin duk abin da Allah zai baka dama a kansa, to sai ya hore maka wannan abun. Haka ne. Shi yasa duk abin hawa da muke hawa, Allah ya ce in ka hau ka yi godiya da jinjina ma Allah da ya hore maka shi. Alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Ba mu da ikon sarrafa wannan abun in ba don horewa na Allah ba. Keke ne, mashin ne, mota ne, doki ne, raƙumi ne, jirgin ƙasa ne, jirgin sama ne, duka horewa ne na Allah. In ba horewa na Allah ba, ba za ka iya gudanar da su ba. ‘Ya'yanka horewa ne na Allah, matarka horewa ne na Allah. Ka zo ka yi faɗa, ka yi faɗa, ka yi faɗa, ka yi faɗa. In fa kun kai shekara 10, ita fa bata taɓa ajiye ka ta maka faɗa ba. Kullum kai ne mai mata faɗa. Ka yi faɗan, ta yi kuka, ta je ta share hawayenta. Inda Allah ya yi ta da kazar-kazar da buɗe ido yadda ya yi ka, za a yi zaman auren? Ba za a yi ba. To kar don Allah ya hore zamankun ta zama a ƙarƙashinka kuma ka dinga zaluntanta. Jama'a mun fahimta? To wannan ƙasa da muke rayuwa a kai, Allah ne ya hore. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Allah ya sanya muku wannan ƙasa shimfiɗaɗɗa. Inda a ce ƙasar a giciye take, sama nan yayi sama, nan yayi ƙasa, gini zai zauna a kanta? To Allah sai shimfiɗa ta kamar shimfiɗa. Ku zo ku yi ta yankawa, kuna sayarwa, kuna gine-ginenku, kuna kashe kuɗi. Litasluku minha subulan fijaja. Allah ce domin ku yi ta shiga a cikinta ta hanyoyi manya-manya. Ma'ana ga ƙasa an shimfiɗa muku, litasluku minha subulan fijaja, ku yi ta bin hanyoyi manya-manya wadatattu a cikinta. Kuma tsarin da Allah ya yi, a tsarin da ya ba ma ƙasar sai ya ba da tsarin hanyoyi. Daga waje kaza za a bulle a je waje kaza, daga waje kaza za a bulle a je waje kaza. Duk wanda ya samu kansa a rayuwar duniya haka ya samu, kawai ana bulla daga waje kaza zuwa waje kaza. To horewa ne na Allah. Ka san lokacin da aka yi gayya aka ce a zo a share hanya daga Bauchi zuwa Kano, kawai ka tashi ne kaga ana tafiya Kano. In an tashi kawai daga waje kaza da a bulla waje kaza, Allah sai ya shirya da mutane nan hanya ce za a iya bi a bulla waje kaza, kuma sai a bi, kuma sai a bulla. Duka waɗannan suna daga cikin jan hankali da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi wa mutanensa. Ayar da take gaba zai koka ne akan duk wa'azin nan sun ƙi su yadda. Zukatan mutane a hannun Allah yake. Mai wa'azi baya iya shirya su ba, bayani yake yi, bayyana shiryar yake, dace da muwafaka na ga Allah. To duka waɗannan suna daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wata'ala. Rana, wata, ƙasa da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa, ya yi bayani game da yadda daga wannan ƙasan ya halicci mutane, kuma a ciki za su yi zamansu bayan sun mutu, kuma a ciki za a fidda su. Wannan ƙasan ya fitar musu da manyan hanyoyi wadda za su gudanar da rayuwarsu a kai. Duka wannan Domin bayi su ɗauki izina, su kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala da bauta, su sallama, su miƙa wuya. Allah ya sa mu a cikin masu miƙa wuya zuwa gare shi. To sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.
قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
قد جاء نور.
Albishirinku al'umma, ga wata sabuwar tasha 'yar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka kirkire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta ɓangaren malaman sunna da karatuttukan Alkur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin Musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha 'yar yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube, sai ka danna alaman searching, wato laluba, ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangariyar tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alaman ƙararrawa, wato subscribe, domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasancewar duniya a tafin hannu, kuma duniya 'yar yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 07040401960.